To masu sauraron mu, marabanku a karo na biyu, lale da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu tattauna. Kuma akwai batutuwa da dama tunda Najeriya ce, kuma baccin haka duniya ce a rayuwarta da ake ciki. Kullum labari ne, wani na goyon wani.
Kwarai da gaske.
Sai dai in ido ko kunne bai kai kai ba.
Kwarai da gaske.
To a duniyar Najeriya, makonni 2 da suka gabata an gabatar da kasafi. Gwamnatin Najeriya ta gabatar da kasafinta wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a zauren majalisa. Kuma mambobin majalisar, 'yan majalisa wakilan al'umma suna can ƙarƙashin kwamitoci daban-daban da ake da su. Suna yin tsifa da taza akan shi kasafin wanda ya ƙunshi ayyuka da ma'aikatu da hukumomin gwamnati za su aiwatar a madadin ita gwamnatin ta tarayya. To a jiya kwamitin majalisar mai kula da
Wacce majalisar a ciki?
Majalisar dokoki.
Wacce a ta dokokin? Kin san akwai ta dattijai, akwai ta wakilai.
Ta dattijai.
Na.
Majalisar dattijai, kwamitin majalisar dattijai, Senate kenan ko? Mai kula da sha'anin kasuwanci da kuma al'amuran zuba hannun jari ya yi zama domin saurarar ma'aikatar masana'antu da masana'antu, ma'aikatar ciniki da masana'antu, domin ta kare kasafinta na shekarar baɗi.
Da ciniki? Na shekara ta
Kuma kamar yadda shugaban kwamitin Sanata Adams Oshiomhole, wakiltar Edo ta Arewa, ya yi ƙorafi cewar sun gani a cikin ƙunshin kasafin wasu kuɗaɗe kusan naira biliyan 1 wanda ma'aikatar Naira miliyan sau dubu.
Naira miliyan 1000 kenan. Dubu, eh, ƙwarai kuwa, dubu kenan.
Wanda ma'aikatar suke buƙatar
Si bayani ake.
su yi bayani a kai. Kuma Anita Doris Uzoka ita ce ministar wannan ma'aikata.
Wannan ma'aikata.
To kuma an dai turanci inda aka yi musayar bayanai, kamar dai abu bai yi daɗi ba. Tunda shi Sanata Adams Oshiomhole yana bayanin cewar shi wannan kuɗin me dalilin sako shi a cikin kasafin kuɗi.
Ya tambayi ita Doris kenan.
Ya yi yawan da yana buƙatar a yi masa cikakken bayani.
A mai cikakken bayani yadda zai fahimta.
Saboda abin da aka yi masa take a cikin kasafin ma'aikatar shine cewar kuɗin da aka ware domin ita ma'aikatar za ta yi wata tafiye-tafiye na kasuwanci da kuma ribato masu zuba hannun jari.
Eh, da wannan miliyan 1000.
Da wannan miliyan 1000. Ice miliyan 1000 ta me? Dalili, maganin me?
Dan me?
Dan me? Anita ta ce a'a, ba haka akai ba, kuskure akai. Sai ce a'a, baiwa Allah, na faje ma'aikatar ki har sau biyu. Ni da kaina ba sako ban ji Adams Oshiomhole. Ban tarakki ba. Na farko aka ce kina bankin kasuwanci.
Bank of Industry kenan.
Haka. Na kuma komawa aka kuma ce min a'a, kina bankin kasuwanci.
A karo na biyu kenan.
A karo na biyu. Ice shin wai uwar gida Anite, wanne kika fi so ne? Bankin kasuwanci ko ma'aikatarki? Ya kamata ki zauna ki aikin da aka baki alhakin aiwatarwa a madadin 'yan Najeriya.
Kwarai da gaske.
In ba haka ba, ai da tun farko sai ki ce a'a Mr.
Bankin
President, wannan mukami da ka bani na minista ba shi na fi son ma'aikatar, na fi son aiki a bankin kasuwanci.
ba shi nake so ba. Eh, ko banki. Eh, ƙwarai da gaske.
To ka ji abin da
Ok, bankin kasuwanci ko bankin masana'antu? Bank of Industry.
bankin masana'antu, Bank of Industry.
Na.
To ka ji abin da ake ciki. To amma a irin wannan lokaci da ake ciki na matsin tattalin arziki da kuma gwamnati da take kukan cewar lalita ta tekar
Kwarai da gaske, kasafin kuɗi ma da aka yi na triliyan 27 sai an ranto kuɗi triliyan 7.1 domin a cike gifin kasafin kuɗin shekara ta 2024.
Fata ake yi. Shi Adams Oshiomhole yake cewa, Sanata Adams Oshiomhole yake cewa, to yaya za a yi wa 'yan Najeriya bayanin cewar waɗannan tafiye-tafiye suna da amfani kuma akwai riba a cikinsu, alhalin za a iya zama a cikin gida ai abin da ya kamata?
Gaskiya ne, saboda in aka tsaya aka duba za a ga waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake cewa za a kashe su, ya kamata a gane cewa lamari ya canja wa ƙasa.
Naira miliyan dubu sau dubu.
Naira miliyan 1000, idan kika duba dubu sau dubu ko?
Dubu sau dubu.
Shine biliyan 1.
Shine biliyan guda.
To idan kika duba za ki ga cewa ashe kenan duk wani ƙoƙari da gwamnati take na ganin ta gyara wa tattalin arzikin ƙasa zama, idan ba tsayawa aka yi aka kalli abin da idan basira ba, wasu za su kai gwamnatin ƙasa. Saboda menene kai gwamnatin ƙasan? Duk inda aka ce tattalin arzikin ƙasa bai samu irin tagomashin da yake so ya samu ba, abubuwa su saisaita yadda komai na al'amuran mulki zai hau kan turba, yadda al'ummar ƙasa za su fahimci a inda dawon garin yake. Ai kamata ya a ce irin waɗannan abubuwan su ya kamata a kalla. Shi yasa shi kunshin kasafin kuɗi ga baki ɗaya abin da yake buƙata tun kafin a kirawo ma shugabannin ma'aikatu su zo su kare kasafin kuɗin shekara ta 2024 mai zuwa. Ai kamata ma ya a ce sai an gama karkare ganin kundin gabaki ɗayan shi, ya kasafin kuɗin ya kunsa. Ya kamata a tuna cewa triliyan 27 ɗin nan da shugaba Asiwaju Bola Tinubu ya gabatar kuɗi ne waɗanda a doron kiyasi Gaibu ne, babu kuɗin, ba su ba ne a ƙasa, ba sa cikin vault ɗin CBN.
Gaibu ne.
Ɗauka za a yi mutumin da bai san dawan garin ba, shi in tashi aka bi aje a nuna masa triliyan 27. Waɗansu kuma mutanen zaka ji suna cewa yanzu muna da makudan wannan kuɗin, 'yan Najeriya suka fada cikin wahala da kuncin rayuwa da tsadar kayayyaki da tashin goron zabi na yadda abubuwa suka ta'azzara, rayuwa ta yi zafi ga kowane ɗan Najeriya. To ya kamata mutane su sani babu triliyan 27 a vault ɗin CBN da sunan kasafin kuɗi.
A lalitar ƙasa.
A lalitar ƙasa, a tunani ne ake, tsammani ne ake.
Ce aka yi cewar in an matsi gyaɗa za ta fitar da mai.
E, za ta fitar da mai. Kuma gwamnati a ko'ina a duniya ya kamata mutane su sani akwai kafofi daban-daban na shigowar kuɗaɗen shiga da suke shiga lalitar gwamnati. Albarkatu ne daban-daban. Wata ƙasar da man fetur ta dogara. Yanzu idan kika dubi Najeriya, ai muna da mono economy ne. Tattalin arzikin ƙasar mu kacokan ya dogara akan commodity guda ɗaya. Abu guda ɗaya shine mutum maganan man nan. Sannan kuma shi kanshi man nan kullum ya kamata mu gane ko da an yi kasafin kuɗi, an yi kiyasi a yanayin yadda za a sai da gangar mai a kasuwar duniya, bai zama tabbas abin ya ɗore ba, saboda akwai abubuwa da yawa da za su iya dabaibaye tafiyar. Hatta irin ibtila'in da yake shafar duniya, girgizar ƙasa, mahaukaciyar guguwa, irin tsunami ɗin nan, faɗace-faɗace a duniya da matsaloli da yawa da irin ɓarkewar annoba daban-daban wadda take cin rayuka, duk waɗannan factors ɗin, duk waɗannan abubuwan suna shafar yanayin yadda farashin mai a duniya ke kasancewa.
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i.
To ba shi za mu ɗan takaita.
A'a, ba shi.
Na san inda na tsaya, DJ. Batun maganar kasafin kuɗin nan da muke. Shi kasafin kuɗi kafin a kai ga sahalewa ɓangaren zartarwa abu ne da yake buƙatar zuzzurfin ƙurilla ko zuzzurfar ƙurilla domin a gano menene inda ya kamata, ina aka yi kitso da kwarkwata, ina ne gray areas, gurin da suke buƙatar a duba su. Saboda gudun ire-iren irin waɗannan abubuwan da suke kasancewa, yanzu wannan kuɗin da aka faɗa, ga mai tunanin mai tunani, DJ, a ce maka za a kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin tafiye-tafiye wajen nemo ko farautar waɗanda za su saka jari daga ƙasashen waje. Diplomasiya tana da mataki-mataki. Shugaban ƙasa hawan mulkinsa shi ma yanzu ya fara fita ƙasashe na duniya, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da na ga ya sa a gaba shine kowane irin taro ya je.
Yakan yi amfani da wata dama domin ya nemi haɗin kan waɗansu ƙasashe a matakin alaƙa ta guda biyu, abinda ake kira bilateral agreement. A kulla dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa, ya za a jawo hankalin masu saka jari su zo Najeriya su saka jari. Kuma ko ba daga nan ba, ya kamata mutane su sani ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake buɗe ofishin jakadanci a duniya tsakanin ƙasa da ƙasa. A dukkan wani embassy da kika sani, duk ofishin jakadanci akwai sashin cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa wanda yake da alaƙa da abin da suka shafi investment, saka jari da sauransu. Diplomatic mission ne, ai ofishi ne na jakadanci wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ofishin yake yi a matsayin gudanar da aikinsa har da wannan batun maganar da take da alaƙa da farauta, farauto 'yan kasuwa, manyan attajirai masu manyan kamfanoni da ake kira multinational corporations su shigo su saka jari. Ba sai an yawon duniya ba, ƙarshe yawon nan idan aka yi shi ɗin lokuta da yawa da an yi irin wannan yawon. Yanzu idan kika duba gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, idan kika ɗauko gundarin ƙasashen duniya da ya je a cikin shekaru 8, ba na ji a dimokuraɗiyyar nan akwai shugaban ƙasan da ya taka kusa jirgin sama ya je ƙasa da ƙasa irin yawon da ko ziyara ko tafiya ko tattaki da tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Kuma batun magana investment da farauto manya-manyan 'yan kasuwa na duniya su zo su saka jari, adda babu abin da bai ba. In an duba a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To nan fa ɗaya.
Har yanzu investment ɗin da muke magana, DJ, ban mu ga irin sakamakon da abin ya bayar ba. Kuma abin da yake ya sa shugabanni ya kamata su tsaya su kalli batun investment ɗin nan da ke faɗa, akwai abin da ake kira internal factors, akwai dalili na cikin gida da wasu alƙalima da ya kamata shugabanni su kalla. Shin wai investment ɗin nan, bature da yake da kuɗinsa, yana da manyan kamfanoni, yana da maƙudan kuɗi jibki, ya fi ka san inda zai je ya saka wannan kuɗin domin kuɗin sa hayayyafa su kawo masa riba.
Tunda kar ike kallon ka.
Tunda kar yake kallon ka. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, ba fa wai haka kawai, kullum yana faɗar wannan magana, suke zuwa su ɗauko kuɗaɗen su su saka a matsayin jari ba, sai sun kalli a'a, ƙasar da muke so ko ƙasar da take so mu zo mu saka jarin nan tana da kyakkyawan yanayin da za mu zo mu zuba dukiyarmu domin neman ci gaba da riba a tsakanin ƙasashen guda biyu ta hanyar amfani da mataki biyu na ƙulla alaƙa ta diplomasiyyar tattalin arzikin ƙasa. Kin ga idan duk inda suka waiga suka waigo, duk yanda kake kallon su, ai tuni su sun kalle ka fiye da idan ka yadda yake kallon su. Saboda haka daga lokacin da basu gamsu da wasu abubuwa da suke ganin sai sun tabbata a ƙasa za su zo saka jarin su, ba za su zo saka kuɗaɗen su ba. Yanzu misali, duk wani attajirin duniya in dai zai zo ya saka jari a ɓangaren masana'antu, ba wai a Najeriya ba, a kowace irin ƙasa a duniya, me ya kamata su fara kalla? Batun maganar makamashi a cikin ƙasar nan ya kai jallin gamsuwar cewa masana'antun nan suna nan suna aiki ka'in da na'in, kuma suna cikin yanayin da mu za mu kalla mu saka dukiyarmu domin mu tsira, mu ga cewa mun samu biyan buƙata. Inda duk suka samu akasin haka, to ba za su saka investment ɗinsu ba.
Kenan yanzu maganganu biyu ne. Na farko cewar wannan kuɗi dai za 'yan Najeriya za su yi tsammanin cewar tun da yanzu an saka ayat tambaya a kansa, idan an tashi fitar da kasafi muga an cire wannan kuɗi, tunda babu kira me zai ci mana gawayi?
Babu abin da ya kamata ya ci gawayi, babu.
To ɗaya kenan. Sai kuma batu na biyu, cewar ministar ta yi korafin cewar wannan kuɗi fa ba su suka saka ba, watakila kuskure aka samu.
Daga ina?
To ko na'ura ce wurin ɗab'i ta yi ingizo ta saka waɗannan kuɗaɗe.
Ai kuɗaɗen sun fi ƙarfin a kalle su a ce kuskure.
Ka san fa na'ura in ta rikice ta wani har hakan nan sai ka ga duk komai ya bore.
E to ka idan ta yi har ɗin aka ga komai ya bore ɗin. Ai ni gani nake tun kafin a kai matsayin da shi shugaban wannan kwamiti na Senate mai kula da wannan ɓangare, shi Comrade Adam Oshiomhole, har ya ɗaga kara a kai. Ya kamata a ce duk tunanin da za an yi tunani a ina wannan kuɗin suka fito tun kafin abin ya kai ga lokacin da ita wannan minista za ta bayyana a gaban Senate Committee din ta kare kanta akan wannan kuɗaɗe.
Me yasa tun can baya ba a tsaya an kalli abin ba? Ko kuma shi ma bata san da kuɗin ba sai da ta je gaban Oshiomhole ɗin shi ya gano mata abin da ya kamata ta gani? Shi ne tambayar da mai hankali.
Oshiomhole ya ce mata bakya zama madan. Ta ce a'a, ba zama ne ban nai ba.
Me take?
Gyare-gyare ake yi a ofishina.
Gyare-gyare na renovation?
Eh, haka ta ce.
Na su a toshe can.
A toshe can a ɓulla to gidan na ofishin nata ramin kurege ne?
A liƙe can, a fenti can. Ta nema shi ne ga mai sauraro zai ce kuregen ma sai da kika tuno shi. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake gaskiyar magana akwai magana a ciki. Ni Najeriya kullum abin da nake kallo kuma kullum abin da nake faɗa. Duk lokacin da aka ce akwai haƙƙin da ya rataya akan wani. Shi yasa nake cewa lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗi majalisar ministoci da masu ba da shawara, nake cewa daga matakin tantancewa ma ya kamata, ko ba zargi ake ba, a duba natijar mutumin da za a bashi responsibility irin
A yi musu irin jarabawa nan ta JAMB.
Ya musu irin wannan jarabawa ta JAMB. In ka taɓa point da ake so ɗalibi ya samu bai samu ba, na sha admission a jami'a. To kamar haka ne.